Jika 200.
Wayo, Abba no Abba.
Abba, jika 100. To, to, to.
Abba ya kada. Abba ya kada. Tofa, assalamu alaikum. A yau ne Lahadi 29 ga watan Disamba shekara ta 2024 aka kawo ƙarshen kokowan gargajiya karo na 45 ko da takwas a ƙasar Nijar. Wasan kokowan gargajiya ita ce wasa mafi muhimmanci a cikin ƙasar Nijar, kuma gwamnatin ƙasar Nijar ita ce take ɗaukar nauyin wannan kokowa ta gargajiya da ake yi. A duk shekara ana zaƙulo 'yan wasa 80 daga dukkanin faɗin ƙasar Nijar wacce take da jihohi guda takwas. Waɗannan 'yan wasa guda 80 ana ajiye su ne su yi kwana 10 suna gwabza wannan kokowa ta gargajiya a cikin ƙasar Nijar, inda daga ƙarshe za a samu wanda zai lashe wannan takobi da ake ɗorawa a dukkanin shekara a cikin faɗin ƙasar Nijar. Kamar yadda muka samu rahoto, a ƙarshen wannan shekara ta 2024, Abba Ibrahim na Yamai shi ne ya lashe wannan takobi da ake ɗorawa a duk shekara a cikin ƙasar Nijar, inda ya kada takwaran shi wanda aka fi sani da Issaka Issaka na Doso. Ga kokowan kamar yadda ta kaya, amma a ƙarshe kafin nan ku saurara ku jiya. A duk shekara ana ɗora miliyan 10 ko miliyan 12. Duk wanda ya ci wannan takobi, to waɗannan kuɗin nashi ne, banda kyaututtuka da irin su kujeran haji da irin su filaye da sauransu. Idan ka kiyasta waɗannan kuɗi za su kai kusan kimanin naira miliyan 40 na ƙasar Najeriya wanda ake ba duk ɗan kokowan da ya lashe takobi a cikin ƙasar Nijar. Don haka sai ku zo mu zuba ido mu kalli wannan kokowa tsakanin Kadir Issaka Issaka da kuma Abba Ibrahim na garin Yamai wanda ya ci takobi. Ku kalli wannan kayan yadda aka yi shi. Ku zo mu kalla tare. Kamar yadda Kadir Issaka Issaka ya saba, a duk lokacin da aka bushe kokowa zai turi kan ɗan wasa sannan ya ɗobo ƙasa da ƙafafuwan shi sai ya riƙe. Daga nan yana ganin cewa ya kaye. Gashi nan ku kalla, haka ko aka yi da shi da Abba na Yamai. Ku kalla da kyau ku gani.
Abba Kadiri Isaka Isaka.
Zuwa gaba kuma sai ya fara turar kanshi, inda wannan turar kan ya fara bada wata matsala, sai da aka inda aka tsilmi Abba na garin Yamai, sai da aka je aka bushe mai idanuwan shi da dai abin da ya shafi haka.
Abba
Kuna da gani.
Ɗamara ruwan goro. Abba na da ɗamara tsanwa. Abba ke yin da baya da baya. Abba hankali.
Abba Ibrahim Gano gonda zu bogo. Isaka Isaka gano gonda zu goro arko.
Kun gani ko? To yanzu bari mu ƙara muku gaba domin mu ga inda aka yi kayan. To, kai ya kaca, kai ya kaca, kai ya kaca.
Yawa Alhaji Barham Kadri.
Ta fa sarƙame. Ta fa sarƙame.
Jeune opérateur économique. Ya ce Abba Kadiri Isaka Isaka jika 200.
Wayo, Abba no Abba.
Abba, jika 100. To, to, to. Abba Ibrahim ya kada.
Abba ya kada. Abba ya kada. Abba ya kada. Jama'a ku saurara ku jiya. Issaka Issaka a cikin wannan kokowan gargajiya da ake yi a cikin ƙasar Nijar ya kafa tarihin da ba wani ɗan kokowa daga shekara 40 da aji da ake ana wannan kokowa, ya kafa tarihin da ba wani ɗan kokowan da ya kafa wannan tarihi, inda takaribiya ana lissafi cewa sai da ci takobi shidda, takobi shidda ya ci, sannan kuma a jere bayan juna sai da ci takobi uku. Bara da ta wuce da waccan bariya har da bariya ma shi ya ci takobi. Ya zo kuma ga wannan karon ya so ya ci takobi ta bakwai, amma wannan ƙaramin yaron da ake kallon shi yaro ya ko mulmula shi da ƙasa inda ya ci wannan takobi. Mutane da dama har sun mai da abun kamar adawa, wasu suna fushi. Ya kamata mu ɗauki wannan abun wata al'ada ce ta gargajiya ta wasanni da sauransu, saboda zumuncinmu na 'yan Nijar ya ƙara ƙaruwa. Muna fatan Allah ya ƙara ba Nijar zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Daga ƙarshe 'yan comment ku zan bari da aiki, ku rubuta muna ra'ayinku a cikin comment. Shin wai daga farko lokacin da Abba ya zo ya lalabi kafan Kadir Issaka Issaka domin ya ɗarma mai wani abu, kamar yadda kuke gani ga kuna gani. Kadir Issaka Issaka shi na gudu, kun gani ko, da kyar ya samu abin da zai samu shi. To wai wannan ya birge ku ko kuma kayan ya birge ku? A cikin biyu menene ya birge ku? Mutane da dama sun ji daɗin wannan kayan da aka yi ma wannan bawan Allah, saboda ya kawo musu anan a ce shekara 4 bayan juna ba a taɓa kada ka ba. Vive le Niger, vive la CNSP. Allah ba Niger zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali, ya ƙara muna haɗin kai tsakaninmu al'ummar Niger. Salamu alaikum.